Allazi ana wannan zancen shine zancen sukuru kenan, halarar shugaba Muhammadu sadda ya tashi daga alam ɗin nan, wannan alamin nasu, ya tafi, ba wani jikin aka sake ba, da wannan zatin nasa da ike kaiwa, wanda ije yaƙin Badar da shi, ya je Uhudu, ya je ina ne, wannan zatin ya tashi ya shiga cikin malakutu, ya shiga cikin jabarutu, ya je cikin dukkanin hadaratu ga baki ɗaya, da Shehu yake cewa bihi zinatul hadaratu wa wa azma. To wannan hadaratu ɗin ya kewaye su kaf da wannan zatin na jikinsa. Shehu radiyallahu anhu yake cewa wannan zancen sukuru ne wannan. To ya ce idan an zo ana yin wannan zancen, idan an zo ana yin wannan zancen, to abin da yake akwai, to akwai waɗansu ulumu. Yace billahi lazi iliman nan ba za su rubuta a takarda ba, kuma alƙalami ba zai iya rubuta su ba. To shine irin wannan kenan. Kawai abin da yake akwai sai likulli maƙamin inda raita maƙalatu. Kowanne matsayi akwai abin da ake faɗa a matsayin. Yace falaisa sawa'an aqilun wa akhumas, da mai hankali da mahaukaci ba su zama ɗaya ba. To wannan matsayi da Allah yake, da manzo Allah yake faɗa, waɗannan martabobi da Allah ya kai shi, wanda Ƙur'ani don girman abun fa da aka je kurinca yake fa auha ila abdihi ma auha. Muka bashi babban abin da muka bashi. To yanzu waye zai gane ma auha ɗin nan? Ba za a gane ba. Maganganu ne masu dukka malam, masu zurfi, amma abin da ƙarshe suke so su nuna, ka gane jalalar annabi, gane martabarsa, ka gane cewa manzon Allah sai dai sallamawa. Idan aka ce an gama gane baki ɗayan taƙallubatinsa, to ina kuma magana take? Ai ba magana kuma, ai ba magana. Ba zai yi a gane wannan ba. Saboda me? Saboda Allah ina so ƙarfin jalalarsa ta wanzu a duniya har a tashi alkiyama ba za a gane shi ba. Masanansa waɗanda suka kai ƙarfi a cikin saninsa duniya take dacewa sun san shi. To su ma ɗabi'in da suke fitowa da shi cewa tsananin rashin saninsa ne sai kuke ganin ma mun san shi. Sahautu anil gidil hisani wala ashu anil Mustafa al muqtari man nahawahu anhu. Ke wallahi komai mun gane yadda lamarin sa yake, mun gane farkon komai, mun gane ƙarshen komai, musamman ma kayan duniyan nan mun san su, da mun gano farkon su ina ba mu sha'awa, muna hango ƙarshen su, sai ka ga abun ya baka, ya sa ka kauce masa. Amma in kana so ka shiga cikin maliyar da za ta haɗiye ka, kallo Annabi Muhammadu, ka kallo shugaba. To daga nan za ka ga har abada ba za ka watsake ba, ba za ka watsake ba wallahi. To shine nan alƙali Iyal yake so ya ƙara bayani akan wannan magana da aka yi, kar mutum ya tafi ina tsammanin wani guri ne da aka je hijabi ya lulluɓe Ubangiji, wani labule aka sa. Har ma shugaban halitta saboda ƙara bayani ya ce labulan, ƙofofin jikin labulan duk an musu cin baki da gwal da yakutu. To shine za a ƙara bayani a nan.